Baƙi tsiraru da ke neman arziki a jihar, waɗanda akasari suka je daga yankin Arewa, na ci gaba da tserewa. Ko a jiya Lahadi an kwashe mutane sama da 60, a cewar wasu shaidu da na zanta da su daga birnin Owerri na jihar Imo. Sun ce hari na baya-bayan nan ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda, sannan da dama sun jikkata. Wani ɗan kasuwa, Alhaji Ilyasu Suleiman, ya shaida mun ta waya cewa ba faɗa ba komai ake buɗe musu wuta.
Aka samu wasu yara a Olu su uku, aka buɗe musu wuta aka kashe su. Suka zo kuma nan Umma aka da samtin ƙauyen Olu ɗin, suka zo kawai suka samu Alhaji Rabi'u suka kashe shi, suka kashe yaran shi guda uku kuma duk da bindiga.
Wanne ne na baya bayan nan da lamarin ya
Shi kuma wannan na baya bayan nan shi zaman ƙane yake gare ni, duk 'yan ƙauyen mu ne, amma yaran Hausawan su huɗu ne. 'Yan Sokoto guda biyu da ɗaya ko kamar ɗan Adamawa ne, ɗayan kuma ɗan Nijar ne. Wato abin da ya faru da samtin kamar wanda ya faru wancan gurin, babu haɗa, babu zuwa sayan sana'a a ce ko canji ya haɗa, babu. Kawai suka same su misalin ƙarfe 11 na dare. Kawai suka zo wannan wurin junction kusa da wani babban makaranta ne. Kawai suka zo suka tsaya gurin suka buɗe musu wuta. Da muka je nan inda aka harbe wannan yaron, shi nan yake kwance, shi wanda Allah ya waci kayan Yahuza wanda yake zaman ƙanina. Su kuma wa'ancan ɗayan muka cin mai wuri guda, shi kuma kwance, don dama ba su ganye ba, amma da ran shi bai ida mutuwa ba.
Bugu da ƙari, Alhaji Ilyasu ya ce sun binne gawarwaki da dama, sannan wasu da dama na kwance jina-jina a asibiti.
Wayanda aka kashe yanzu cikin satin nan, lalle mun turbuɗe yanzu gawa takwas kenan. Wayanda suka jikata kuma ina ganin akwai mutum shida.
Ana magana cewa wasu sun fara tserewa suna barin jihar.
Yanzu dai ina ganin mutum wanda ya tafi gida mutum 60.
'Yan wace jiha ne?
Sokoto.
To sauran jihohi fa, me kake jin labari?
Sauran jihohi su ma yanzu dai na samu mutum 24 tsakanin Kano da Katsina sun tafi, wasu kuma yanzu ma muka yi ban kwana da su.
Duk da girke jami'an tsaro a babbar unguwar Hausawa a birnin Owerri, Alhaji Sani Ahmad Mai Rago, wani mazaunin jihar ta Imo, ya ce da sauran rina a kaba.
Aka tsare iya amawasa duk gaba ki ɗaya. In ka duba Hausawan jihar Imo State, a kashi 100 waɗanda suke zaune a Hausa Kwata suke business ɗinsu ba su wuce kashi 30 ba. Amma kuma nan ce daman rushin jihar, nan ce a ɓangaren Hausawa, nan ce rushin dukkan wani Bahaushe. Tabbatar da cewar an kawo tsaro duk wani yanki da Hausawa suke da ma kuma yawancin dukkan eriyoyi, ba don komai ba dole akwai mutane waɗanda suke tafiya da baro suke tallan kayayyaki, akwai mutanen yan gwangwan waɗanda suke fita suke neman gwangwan, akwai mutane daban-daban da yawa waɗanda suke wurare suke buɗe kasuwoyinsu a gefe-gefe.
Kamar yanzu to wani hali ake ciki yanzu?
Gaskiya ana cikin hali mawuyaci, ana hali na ɗarɗar. Ni kan na magana da yake maka gabaki ɗaya tun safe ba inda na fita.
Ana ci gaba da samun zamar ɗarɗar ne a jihar ta Imo bayan da a baya-bayan nan wasu mahara ɗauke da miyagun makamai suka fasa wani gidan yari da kuma wani babban caji ofis ɗin 'yan sanda. Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kwamishinan 'yan sandan jihar Imo, Nasiru Muhammad, ta hanyar kiran waya da kuma aika saƙo, sai dai ba amsa kiraye-kirayen da kuma takaitaccen saƙon da na aika masa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.